Sidi Barhama ba mi bergetam ci Sénégal, booba bis ñëpp yem nañu ci Sidi Barham. Xanaa xamuñ ne Yàlla ko tànn Sidi Barham, def ko muy bàyyi ruuxu yi fii ci àddina. Sidi Barham, Sidi Barhama Ñas, Sidi Barham, Sidi Barham, gëm leen ne kii ay mbiram du neen. Sidi Barham, Sidi Barhama Ñas, Sidi Barham, Sidi Barham, gëm leen ne kii ay mbiram du foo.
To kaga ashe kuwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama mutawasil al-ahzani ne, wa ahzanuhu mawsulatun bi tafakkurin. Lokacin da sai da Khadija ummul mu'minina matarsa, Allah ya kara mata yadda, ta yi wafati, sannan amminsa Abu Talib shi ma yi wafati, shekara guda suka yi wafati, sai sa shekarar amul huzni, amul huzni. So da kaga malamai da suke ce ay annabi ya za a ce mutawasil al ahzani, ya za a ce wa ahzanu mawsulatun bi tafakkurin? Annabin da shekara ma ya sa mata suna amul huzni, shekarar bakin ciki. Saboda haka wannan shine bakin ciki na gaskiya. Amma bakin ciki na ƙarya shine wanda yake janyo kaga mutum har yayi kuka, yayi kuka, yayi kuka, amma bayan ya gama ba za ka ga ya zabura ya tafi zuwa ga aikata abin da Allah zai yarda da shi ba. To wannan shi ake kira alhuznul kazib. Hakika bayan Allah suna cewa kam min ainin jariyatin wa qalbin qasin, kam min qalbin jariyatin wa qalbin qasin. Da yawa zaka ga ido yana kuka, hawa yana kwarara, amma zuciyar busasshiya kamar dutse. To wannan bakin cikin ƙarya yake, ba bakin cikin gaskiya ba. A cikin haƙƙin wannan bakin ciki na ƙarya shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake neman tsari, yake ce Allahumma inni a'udhu bika min al-hammi wal huzni. Allah, ina neman tsari, ina neman ka tsare ni, ka kiyaye ni daga ɓacin rai da bakin ciki wanda yake na ƙarya. Shi bakin ciki ko damuwa ba abin nema ba ne, ba a nema. Karka ji mun ci ai bakin ciki shine ke ƙara wa bawa ƙaimi na tafiya, ka ce kuma Allah ya turo maka bakin ciki. Ba a nufin bakin ciki kuma ba a neman shi, saboda Allah yana faɗi wala tahinu wala tahzanu, kar ku yi rauni, kar ku yi bakin ciki. Kuma yana gaya annabin sallallahu alaihi wasallama la tahzan alaihim, samu bakin ciki a kansu, kar kai bacin rai a kansu. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana gaya wa babban sahibinsa shine sayyidina Abubakar Siddiqu, yana ce masa la tahzan inna Allah ma'ana, kada ka yi bakin ciki, Allah yana tare da mu. Sannan yan aljanna in sun shiga aljanna, godiyar da za su fara yi wa Allah shine alhamdulillahi allazi azhaba anna alhazan inna rabbana lagafurin shakur. Mun gode wa Allah tabaraka wa ta'ala wanda ya tafiyar da bakin ciki ga barin zuciyarmu. Kaga anan zaka gane cewa bakin ciki ba abin nema bane, ba abin so bane, ba kuma abin nufi bane. To annabi sallallahu alaihi wasallama ahzanuhu mawsulatun bi tafakkurin, bakan cikinsa abin sadarwa ne da tunani a cikin zatin Allah. Ba bakin ciki ba ne mai sa raɗaɗi ko damuwa har ta kai saboda tsaba ɓacin rai ma ba za ka iya yin sallah ba, ko a yi sallah ba huduri. A ai shi bakin cikin dama cikin zatin Allah yake, saboda ka ba abin da yake jin daɗi kamar bautan Allah. Bakin cikin da zai hana ka ibada, wannan shine bakin ciki na ƙarya. Bakin cikin da zai sa ka ƙara himma wurin ibada, wannan shine bakin ciki na gaskiya. Wannan shine bakin ciki na gaskiya. Na'am.
Idan kuwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai yi magana, to yana faɗin abin da zai rabe tsakanin ƙarya ne da gaskiya, ko kuma abin da zai wato a bambance maka tsakanin abin da ke daidai da kuma abin da yake ba daidai ba. Kuma maganan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama tana fita ne daga bakinsa daki daki, dalla dalla.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wa in qala, in manzo Allah zai magana, qala al-fasla, yana magana ne daki daki, dalla dalla, sallallahu alaihi wasallam. Yani albayyinul wadihu zahirul ma'ana. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana magana ne a bayyane, a warware, sannan a fili, mai bayyanannen ma'ana. Manzo Allah ba zai taɓa yin magana ba ka ji magana a dunkule, ka ji baka fahimta ba. Wa in qala qala al-fasla, yana magana zai maka magana daki daki, gwari gwari, dalla dalla. Albayyinul wadihu zahirul ma'ana, sallallahu alaihi wasallam. La ziyadata fi wala nuqsana ma'a kaunihi jami'an li ma'ani kasira, sallallahu alaihi wasallam. In annabi zai maka magana, to ba zai ƙara ba, ba zai rage ba. Ba yadda za annabi yana magana ka ji ka gaji da ji, ko kuma ka ce ka amma dai maganan bata isa ba, dama ya ɗan ƙara. In ya faɗi kaɗan ka ji ka ƙoshi, idan ya yi mai yawa ka ji ka daidai. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ba a gajiya, ba a ƙosawa da maganarsa, sannan kuma ba a neman ƙari idan ya taƙaita, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, wato maganarsa yana yin ta ne dalla dalla, daki daki. Shi yasa lokacin da al-Imam al-Hasan as-Sibdi, Allah ya ƙara mar yadda, ya zo wurin kawunsa Hind ibn Abi Hala, ya ce, "Kawuna, sifanta min sifan kakana, ina so in ji domin in rataye da ita, in dinga koyi da ita." Sai ya ce masa, "To bari ka ji, sharifi, kakanka sallallahu alaihi wa alihi sallama kana mutawasilal ahzani, ya kasance mai sadajjen bakin ciki, da'imal fikirati, mai yawan tunani. Da'iman za ka same shi ya yi shiru yana tunani a cikin Allah, cikin zatin Allah. Laisar lahu raha, bai da hutu, ɗawilar sukut, mai tsawon kawaici. La ya takallamu fi gairi haja, annabi baya magana a cikin abin da ba a buƙatar a yi magana a kansa. Yaftatihul kalama, yana buɗe maganarsa, wa ya khatimuhu bi ismillah, ya fara da basmala ya cika da alhamdulillah. Wa ya takallamu bi jawami'il kalim, sannan yana magana ne da matattarin kalmomi. Kalamuhu faslun, maganarsa wato daki-daki, dalla-dalla, la fudula wala taqsira, ba daɗi ba ƙari. A cikin maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba za ka samu wata kalma da za ka ce amma wannan ya aka shigo da ita, ai ba ta shafi abin da ake to ai nan wurin ai kamata a ƙara da kaza, a ce kaza. To a cikin maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama babu wannan. Shi yasa Shehu Ibrahim ya ce wa in qala qala al fasla kalamuhu faslun la fudula wala taksir, ba daɗi ba ragi, sallallahu alaihi wasallam. An rawaito daga ummul mu'minin sai da Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, tana cewa ma kana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yasrudu kasardikum haza walakinahu kana yatakallamu bi kalamin bayyinin faslin yahfazuhu man jalasa ilayhi. Ta ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance baya zubo zance irin yadda kuke zubo zance din, ku zauna ku dinga shata labari. To manzo Allah baya shatawa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kaga babban mutum ya zauna yana magana, a cikin maganganun kai ka tabbatar cewa akwai waɗanda kawai an dai sa su ne a ciki. Ta ce manzo Allah baya yin haka. Idan mutum ya zauna yana labari, yana labari, yana labari, in ba wanda Allah ya kiyaye shi ba, to in ka san kan labarin sai ka ji yana zuba nashi a ciki. Ƙwarai kuwa, amma banda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ta ce kamar yadda kuke zuba labari irin wannan, Walakinnahu, sai dai cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance kana ya takallamu bi kalamin bayyinin faslin, ya kasance yana yin magana ne da wato zance wanda yake bayyananne, kuma yana yin sa ne daki daki, yana rabe tsakanin ƙarya da gaskiya, sallallahu alaihi wasallam. Ta ce ya hafazuhu man jalasa ilai, duk wanda ya zauna kusa da annabi a lokacin da yake magana sai ya haddace magana, saboda yadda magana take a warware ba a dunkule ba. An karɓo daga Anas ibn Malik, Allah ya ƙara mar yadda, yana cewa wato a kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallama yu'idul kalimata salasan lituqala anhu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance in yi magana yana maimaita ta so uku dan ka fahimce ta daga wurin shi. In dai annabi ya magana to sai ya maimaita so uku dan ka haddace. To wai menene hikimar annabi ya magana har sai ya maimaita so uku? Menene hikima? Wato hikima, idan annabi ya magana, maganarsa ta farko to yana yi ne dan ka ji. Ta farko ke. Ta biyu ita kuma yana yin ta ne dan ka haddace, dan ka haddace, dan ka haddace. Ƙila kuma yana yin ta ne dan ka faɗaka. Na uku, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin ta ne dan ka yi tunani, dan ka yi tunani, ƙila kuma dan ka bi umarni. Shi yasa yake maimaita magana su uku. Na farko yana yin sa lil istima, na biyu lil wa'yi aw lit tanbihi, na uku lit tafakkuri ko kuma lil amri. Wannan shi yasa annabi ke maimaita magana. A taƙaice dai abin da ake so ka gane cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kana yatakallamu bi jawami'il kalimi, yana yin magana ne da matattarin kalmomi, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Annabi yana yin magana ne da matattarin kalmomi. Misali faɗinsa sallallahu alaihi wasallam, innamal a'malu binniyat, innamal a'malu binniyat, innamal a'malu binniyat. Haka yake magana sallallahu alaihi wasallama. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya kasance kalamuhu faslun la fudula wala taksir. Maganan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daki daki ne, dalla dalla, baya karawa baya ragewa, sallallahu alaihi wasallam, a cikin abin da ake da buƙata ya faɗi. Shine wa in qala qala al fasla. Idan manzo Allah zai yi magana yana magana ne daki daki, yani yafsilu bainal haqqi wal batili. Manzo Allah yana rabe tsakanin ƙarya da gaskiya. Wa yu'idu kalimatahu salasan lituqala anhu. Sannan yi magana yana sake maimaita ta hasso uku dan ka haddace ta daga gare shi. Na'am.
Wal haqqa.
Sannan kuma kaga gaskiya, Duk maganganun manzo Allah suna komawa ne zuwa ga gaskiya din.
yarji'u.
Wato ma'ana yarji'u kalamuhu ila al-haqq. Maganan manzo Allah tana komawa ne ya zuwa gaskiya, li'annahu mustaghriqun fi shuhudil haqqi. Shi yasa yarji'u ila al-haqqi, domin shi kansa sallallahu alaihi wasallama ba maganarsa ba ma, shi ma ya dilme ne a cikin haƙƙu, har sai da shi ma ya zama haƙƙu, ya zama nasirul haqqi bil haqqi, sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama maganarsa tana komawa ila al haqqi li'annahu mustaghriqun fil haqqi, ko kuma mustaghriqun fi shuhudil haqqi, la yatajalla fihi illa al haqqu. Manzo Allah babu abin da yake bayyana cikin sa sai dai haqqu. Wato abin nufi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam la yatakallamu an hawahu wa shahawati. Shine wa in qala qala al fasla wal haqqa yarji'u, la yatakallamu an hawahu wa shahawatihi. Manzo Allah baya magana akan son zuciya ko kuma akan sha'awa. Manzo Allah baya magana akan son zuciya ko kuma akan sha'awa. Mawaki yana cewa wai dawilus sukuti salimus sadri bal daqiqu masrubatin ni'mal wajihul murahhabu. Sallallahu alaihi wa alihi sallama baya yin magana akan son zuciya, domin Allah tabaraka wa ta'ala ya tsarkake shi, ya ce la yandiqu anil hawa, la yandiqu anil hawa, ma yandiqu anil hawa, wa ma yandiqu anil hawa. Manzo Allah baya magana akan son zuciya. Duk abin da ya faɗa To ba san zuciya a ciki. Fala yandiqu illa bil haqqi wal haqqa yarji'u. Ya zuwa gaskiya maganganun annabi suke komawa, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na'am, ni wato ya zuwa gaba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya shiga gaba a take mai baya, shi ba haka yake yi ba. Shi yana tsayawa ne a baya, sahabbansa kuma ya kora su gaba. Shi kuma wal mala'iku
Wal mala'iku tatba'u.
Mala'ikun Allah kuma tatba'u, suna take mai baya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya kora sahabbansa gaba, shi yana bin su a baya, su suna gaba, shi kuma mala'iku suna take mar baya. Mala'iku suna take masa baya. Dalili, banda kasancewar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana renon halitta, dole yana sa su gaba, yana kula da mai tarbiyya da wanda yake ya bauɗe domin ya riƙa dawo da su zuwa ga Allah. Banda wannan, annabi yana da saurin tafiya. Idan ya shiga gaba, to sahabbai a guje za su dinga bin shi a guje. Ai buraka da ake gaya maka ta ɗauki hannun, ana gwada, ana sifanta maka irin saurin shi ne. Shi ne buraka din mai buraka, ana gaya maka irin saurin tafiyar manzan Allah ne, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To kaga kuwa ba zai yiwu manyan mutane irin su Abubakar, su Umar, su Usmanu, su Aliyu ba, radiyallahu ta'ala anhum ajma'ina, a ce suna gudu rawani na faɗuwa. To manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama yana da saurin tafiya. Tafiyarsa in ya taka fa, to takunsa ɗaya sai an yi taku kusan taku uku aka ce, ko taku biyar, kama a riski takunsa guda ɗaya. Sallallahu alaihi wasallam yana da faɗin taki. To shi yasa sai yake cewa to sahabban su su shiga gaba, shi kuma mala'iku za su bi shi a baya. Sayyidina Abi Hurairah, Allah ya kara mar yadda, yana cewa wala ra'aitu ahadan asra fi mishyatihi min rasulillah. Ban taba ganin wani ɗaya mafi saurin tafiya da ya kai manzon Allah sallallahu alaihi. Ya ce kai in kaga annabi yana tafiya, ka annamal ardu tudwa lahu, kai ka ce ana nannaɗe mai ƙasa ne, ana mai ɗayu, wuri mai nisa sai je cikin ƙiftar ido, cikin ƙanƙanin lokaci annabi sai kai wurin. To haka nan waɗanda suka gaje shi, sai ka ce wali daga wuri kaza zuwa wuri kaza ya yi taku ɗaya ya je, wanda bai sani sai ta zage zage, ya za a ce haka, ya za a ce haka, ya gaji annabi ne, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Abi Hurairah ta ya ce to ni ban taɓa ganin mai saurin da ya kai annabi wurin tafiya ba. Ya ce idan yana tafiya za ka ɗauka ana nannaɗe masa ƙasa ne. Ya ce inna lanujhidu anfusana wa innahu lagairu muktarisin. Ya ce wallahi muna wahalar da kanmu in muna bin shi, amma za ka gan shi kuma a natse yake tafiya. Shi ba sauri yake ba, amma mu muna sauri, muna haɗawa da gudu, shi kuma a natse. To shine sai ya ce to duk sabon su riƙa yin gaba, in suka yi gaba shi kuma sai ya biyo su a baya, mala'iku ne kawai za su iya bin shi, saboda tafiyarsu tana kama da irin tashi, sallallahu alaihi wa alihi sallama. Sayyidina Ali karramallahu wajahu radiyallahu ta'ala anhu, shi ma ya sifanta irin tafiyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yake cewa kana iza masha ya taqallau ka annama yanhadu min sababi. In annabi yana tafiya cicciraki, kai ka ce yana gangarowa ne daga kan tudu. Wal mashi fihi taqallu'u, ma'anan taqallu'i yamshi bi himmatin wa quwwatin wa waqarin. Manzo Allah yana tafiya da himma da ƙarfi da natsuwa, ba cikin gaggawa ba. Sallallahu alaihi wa alihi sallama yana tafiya cikin himma da natsuwa da ƙarfi kuma. Shi yasa ke kora sahabban gaba. Hind ibn Abi Hala yana gaya wa al-Imam al-Hasan, yake ce masa kakanka ya suku ashabahu wa yabda'u mallake bis salami. In ana tafiya kakanka yana kora sahabbansa gaba, sannan duk wanda annabi ya haɗu da shi, shi zai fara gaishe shi. Manzo Allah baya jira a gaishe shi, kamar yadda muke ɗin nan. Zai ga mutum ya zo yana mazure, yana ɓatar, yana a karam kallah lafiya, yaron nan ne bai da kunya, ana mutumin nan ne kana ganin shi wai ya zo ya zauna yana jira ni in fara gaishe shi. Kuma in ka matsa su yayi magada annabi ce ga mu. Kaji dan 419, kaji dan 419. A ka ce ku ne magadan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma a gurin halaye ka kasa kwaikwayon shi.
Wato mafi yawanci ana gadon annabi ne wurin karɓa. Mutum ya tara almajirai ba, ya tara muridai, ya ta karɓa, amma ba wurin kwaikwayon ɗabi'un annabi wurin tarbiyyar almajiran ba, wurin halaye masu kyau, wurin taimakon almajiri ba kan wannan ba ne. A wurin karɓa ne ake gadon annabin sallallahu alaihi wasallam. Yasa shi Ibrahim radiyallahu anhu ya ce yasuqu sihaban wal mala'iku tatba'u wa yabda'u kullu mallaki bis salami hatta sibyan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk wanda ya haɗu da shi to shi ke fara gaishe shi, har yara ƙanana. Yara ƙanana ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine ke fara gaishe su idan ya haɗu da su sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Ya rabbi, ya rabbu, ya rabbahu, ya samadu, fa kun mugisan lana ya wahidul ahad, ya barru, ya witru, ya ainul muradi ajal, ya man la lahu shafa'un kalla wala waladu, agis ubaidan wa farrij karbahu abadan, ya man la shabi'a lahu haqqan wala niddu, anta al-giyasu li kulli khaifin wajal, ya rabbu, ya haqqu, ya man la lahu diddu, farrij لأمة خير الخلق غمهم ولا ينالهم نسب ولا حسد، بالمصطفى المجتبى المختار سيدنا محمد الطاهر الأنسابي أحمد، صل وسلم على خير الورى جدد محمد آل أصحاب السند. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم على آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Barham Sidi Barhama Ñas, Sidi Barham, Sidi Barham, gëm leen ne kii ay mbiram du neen. Sidi Barham, Sidi Barhama Ñas, Sidi Barham, Sidi Barham, gëm leen ne kii ay mbiram du fo.